To sallar juma'a ba wajibi ba ne sai ya zo, amma zai iya yin sallah, zai yi sallah azhar dole. Don haka kun lura masallacin bai cika ba, mutane da yawa sun ji wannan hadisin a filin idi, wani yana ce yanzu bacci yake, amma manzala da ya faɗa sai ya ce wa inna mujammi'un. An ba da sauƙi, an yi sauƙi ga wanda ya halarci sallar idi ba sai ya zo sallar juma'a ba. Annabi ya ce amma mu za mu zo. Annabi ya je, mu ma gashi mun zo kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daman ɗayan uku ne ga wanda a wannan wunin aka haɗu juma'a da idi. Na farko dai, ko ya je idin ya zo sallar juma'a kamar yadda muka yi yanzu, ko kuma inda ya halarci sallar idi to ba lallai sai ya zo juma'a ba, sai ya sallaci azhar, ko kuma idan bai samu ya halarci sallar idi ba to dole sai ya zo juma'a. Wannan shine baya fita daga wannan zancen. Ba za a yi azhar ba, babu shi, babu nassin da ya ce kakai sallar azhar don ka yi sallar idi. A'a, za ka yi. Wanda ya faɗi wayannan wato fahimta ce ko kuma dai akwai son zuciya a ciki. Amma abin da yake tabbatacce, in dai ka yi sallar idi to in baka zo juma'a ba za ka yi sallar wato azhar da ka huɗu kamar yadda yake umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To malamai da yawa sun yi bayanai akai abin da ya shafi sallar idi, ta riga ta wuce. Wato bayan na haddara wato hutubar da zan, sai ya zama cewa ɗazu-ɗazun nan sai wani abu ya taso na tambaya, sai ya tayan min da wato wani wato tsimi cewa bai kamata a ce kana cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma mutum bai san wani wato nubza na tarihinsa a dunkule ba. Tambaya aka yi, yara suke tambaya wane ne ɗan autan, ko kuma a cikin 'ya'yan annabi waye ɗan auta, waye na farko, waye ɗan auta. Duk mun sani, muna karantawa a cikin tarihi tun muna ƙanana cewa manzo Allah sallallahu Allah ya zarta shi da 'ya'ya guda bakwai. To amma yanzu za ka yi sha wahala mutuƙa ka tara mutum 100 a ce mutum 80 sun je Roma 'ya'yan annabi, daga wannan sai wannan sai, amma dai an san sunansu. Wannan ku tun da ka san kana da 'ya'ya 10, ka san na ɗaya, ka san na biyu, har na ƙarshe, to bai kamata a ce 'ya'yan annabi ka san haka ba, bai kamata ba. Ya kamata inda muka san tarihin wasu mutane wanda aka ce sun yi fice, to wanda ya fi min babi aula shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ya zo mana da addinin nan, shi ne wanda Allah ya turo mana shi a matsayin jakadansa. A dunkule, Annabi Muhammad balarabe ne, a larabawan ma a zababban ƙabila, ƙabilar Ƙuraish. A cikin ƙuraishawan ma ciki ciki ne, yana daga cikin zababbansu, daga cikin Banu Hashim. Allah ya sa shi a cikin ƙarƙashin addu'ar Annabi Ibrahim. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kafa garin Maka ko kuma ya kawo iyalinsa Maka, sai da ya ɗaga hannu ya yi addu'o'i guda uku. Ɗaya daga ciki, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, Allah ka turo musu manzo daga cikinsu. Su haka sai ya zama daga cikin Maka Allah ya turo manzon duniya gabaki ɗaya. An haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka a wata shekara da aka zo ake ce mata Amul Fil, kamar da duk tarihi mun sani, a ranar Litinin, a tsakanin iyaye guda biyu, mahaifinsa Abdullahi da mahaifiyarsa Amina bintu Wahab az-Zuhuriyya. Wa'annan bayan Allah guda biyu, ta tsakaninsu aka samu wannan tsatso mai albarka. A duniyar marayu kaf babu wanda ya ɗanɗani maraici irin manzan Allah. Lokacin da mahaifinsa ya auri mahaifiyarsa suka tare, ba a yi cikakken wata 2 da auren ba, tun da nauyi ya kan haukansa, babansa ya ce to tafi kasuwanci. Aka tura shi ƙasar Sham tare da 'yan karafkan mutanen Makka. Ya tafi ya siyayya, Ya siyar, ya siyo. Akan hanyarsa ta dawowa sai ya tsaya wajen kakanninsa a garin Madina. Sham hanyar Madina ce. In kana ƙasar Saudiya za ka Sham, abinda ake nufi Sham, Falastin, Lubnan, Suriya, wannan da Isra'il da ake ciki yanzu duk sunansu Sham. To ta nan za ka wuce ka shiga cikin Jordan, sai ka shiga cikin ƙasar Sham. To ta gefen Madina ne. To kuma sai da ya dawo ya yi siyayyarsa, ya haɗa da kayansa aka yi gaba da su Maka, sai ce bari ya gaishe da kakanninsa, domin babansa Abdulmuttalib jikan garin Madina ne. Mahaifiyar Abdulmuttalib, kakan manzan Allah, 'yar Madina ce daga Banu Najjar. Banu Najjar a yanzu su ne unguwarsu inda masallacin manzan Allah yake. Kaga manzan Allah ba bako ba ne ma a Madina. Ta waƙa Abdullahi mahaifin Annabi sai ya biyo gidan kakanninsa ya gaishe su, ya kwana biyu a wajen. Bai kai sati ba a wajen sai zazzaɓi ya kama shi. Satinsa guda bai da lafiya ya rasu. Aka binne shi a Madina. Suka tashi wakili aka tura Makka a sanar da mahaifinsa Abdulmuttalib cewa ɗan kafa lokaci yayi. A lokacin fa sabon ango ne, ga matarsa ya batta wata 2, tana ɗauke da ciki wata 2. Annabi yana cikin cikin mahaifiyarsa, Allah ya karɓi rayuwar mahaifinsa. Kaga bai san babansa ba. Ba a samu shaƙo da take tsakanin ɗa da mahaifi ba. Haka ta yi haƙuri, ta yi ta renon cikin nan har sai da ya kai lokacin haifewarsa da izinin Allah watanni 9 cikakku. Allah ya yi izini wannan haske ya fito wannan duniya. Mahaifiyarsa ta haife shi cikin sauƙi ba tare da tashin hankalin da mata suke samu ba wajen haihuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso a cikin maraici. Da ta haife shi sai ya zama cewa ta shayar da shi 'yan kwanuka, Suwaiba ta shayar da shi 'yan kwanuka, sannan Halimatu Sa'diya ta zo ta ɗauke shi, ta tafi da shi ƙauyensu na Banu Sa'ad, gefen Makka ne, a yanzu ma ya zama cikin garin Makka. Nan aka shayar da shi sai da ya shekara 2. Albarkar da ta samu ta Halimatu Sa'diyya sai ta mai da shi, daman a ƙa'ida shekara 2 ne, ta mai da shi wajen mahaifiyar, ta ce amma ina neman izinin alkhairin da na samu da wannan wato jariri da nake shayarwa yana da yawa, ku yi min izini in sake riƙe shi shekara 2. Aka yi mata izini, ya koma wajenta sai da ya shekara 4 tare da wato Halimatu Sa'diyya. A wannan lokacin wani abu ya faru, sai ta tattaro sai ta dawo da shi wajen mahaifiyarsa. A lokacin yana ɗan shekara 4, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zauna a wajen mahaifiyarsa ya ƙara shekara 2. Lokacin da ya kai shekara 6, sallallahu alaihi wasallam, sai mahaifiyarsa ta yi tunanin bari in kai shi wajen kakanninsa a Madina, kuma daga nan ya ziyarci kabarin mahaifinsa. Ta nemi izinin kakansa Abdulmuttalib, da ita da Annabi ya sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 6, da Baraka Alhabashiyya, kuyangarta ce, baiwar babansa ce, kaga yanzu ta zama tasa tunda ta shiga gado. Aka haɗa su da wanda zai jagorance su har zuwa garin Madina. Wannan zumunci ne mai ƙarfi da mata ya kamata su kula da shi. Ta yi tunani mai kyau mahaifiyar Annabi sallam, ta je ta kai shi wajen kakanninsa suka gaisa, saboda an haife shi mahaifin bai da rai, sannan ba su taɓa ganinsa ba, ya kamata su san shi, ga jikansu. Annabi aka girmama shi a Madina. Bayan sun kwana sun huta, mahaifiyar ta ce ina son in kai ziyara kabarin mijina, baban ɗana. Suka ɗauke ta suka je suka nuna mata kabarin. Tana tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin yana ɗan shekara 6. Ta ce to wannan shine kabarin mahaifinka. Bayan sun gama zama a Madina, ta nemi izini za su koma garinsu na Makka. Sun fito suna kan hanya, Su kai kilomita 150 ba, a wani waje ana ce masa Al'abuwa. Har yanzu ka je hanyar Madina za ka ga wajen. Sai gajiya da zazzaɓi sai ya rufe ta. Suna zaune kawai sai ta faɗi, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta faɗi. Sai mala'ikan mutuwa kuma ya zo. Annabi shekararsa 6 ya bayan Allah bai ga babansa ba, ga mahaifiyarsa na rasuwa a gabansa, yana ƙaramin yaro a wannan lokacin sallallahu alaihi wasallam. Haka ta miƙo hannunta, Annabi yana miƙe hannun yana kuka, mahaifiyar Allah ya karɓar. Manzala sallam me ku shi ake ba mu kisa, ya kama kuka. Baraka Alhabashiyya ita ta riƙe shi tana wato ba shi haƙuri. Ɗan shekara 6 yanzu ya gama ganin kabarin babansa, yanzu kuma ga mahaifiyar ta rasu. Haka aka binne ta a wajen. A gurguje suka taho Makka. Suna zuwa Makka ba su wuce ko ina ba sai wajen kakansa. Suka buga ƙofa, Abdulmuttalib ya buɗe ƙofa. Yana buɗewa ya ga Baraka, ya ga Annabi Muhammad. Ya ce, "Ɗana, ina babarka?" Annabi ya fashe kuka a wajen, ya ce, "Matat ummi, matat ummi, mahaifiyata ta rasu, mahaifiyata." Abdulmuttalib ya rungume shi ya ce, "Ni ne babanka, ni ne babanka, ni zan kula da kai." Ya shigar da shi ciki, ya komo da shi wajensa, ya dinga girmama shi. Abin da yake wa baya wa 'ya'yansa, ko shimfiɗarsa ba mai takawa sai Annabi Muhammad. Ku duba irin shirin da Allah yake. Musiba in Allah ya jarabi mumini ba yana nufin kaskanci ba, ɗaukaka ake yi. Ana nan, ana nan, shekara 2 shi ma Abdulmuttalib Allah ya karɓe shi. Annabi shekararsa 8 ya rasa gatan, ba mahaifi, ba mahaifiya, ba kaka. Saboda haka sai al'amarin ya koma wajen wan babansa Abu Talib, baban Sayyidina Ali, shi ya ci gaba da kulawa da shi. A nan Allah ya tanade shi, ya shirya shi, saboda akwai babban al'amari da zai zo hannunsa. To sai ka samu tarbiyya da training daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu dai ba wata musiba da za a iya cewa ƙarshen musiba da ya ganta sallallahu jarraba, ya yi haƙuri. Isa manzo Allah yake gaya mana hadisi cewa idza ahabba Allahu qauman ibtalahu, idan Allah yana son ka shine zai jarrabe ka. In kai haƙuri sai ka samu lada, idan baka haƙuri ba ne to kuma ka haɗu da ba yadda za a yi. Sai sanda Allah ya ɗauke wannan musibar. Nan Allah yake gaya masa lokacin da aka yi wahayi yankewa Annabi wata guda, Annabi ya samu damuwa har ya zama yana tunanin mutane suna gaya masa cewa ai Ubangiji ya baka, ya yanke alaƙarsa da kai. Shi Allah yake mayar musu da martani, yake haƙurƙurtar da manzon Allah: wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ubangijinka bai ƙyale ka ba, bai rabu da kai ba, bai fita cikin sha'aninka ba. Walal akhiratu khairul laka min al-ula. Shine sai Allah yake tuno da Annabi: alam yajidka yatiman fa'awa. Ba a maraya ka taso ba, Allah ne ya tattaro ka, ya tsara ma rayuwa, ya kula da kai, kuma baka kuma wulaƙanta ba. Saboda haka a duniyar marayu babu wanda ya kai manzan Allah maraici mai tsanani. Don haka manzan Allah a gurare da yawa yake cewa a girmama maraya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yake zuwa gidajen marayu ya shafa kansu, ya musu kyauta, ya musu addu'a. Wannan sunna ce mahjura, ba ma yinta. Ka kewaya gidajen marayu, ka je ka shafa kansu, ka ɗan musu abin nan. Wanda zake tunawa, akwai wani babanmu, kawunmu, Allah ji kansa, yana yin wannan tun muna yara. Ina ganin sa Alhaji, ana ce masa Alhaji Ma'azu Makwarari, yana wannan gidajen marayu. Wata rana yake budewa ranar Juma'a, sai ya tafi gidajen marayu, duk inda ya san akwai marayu sai ya je kirawo su, shafa kansu, musu kyautan kwandalolin nan da ake bayarwa. Haka za ka ga ya kewaye ran Juma'a, haka yake. Allah ya ji kansa ya masa rahama, Allah ya kula da bayansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya rayu.
A Makka ya kai wayannan shekarun. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 25, sai ya zama cewa yana sha'awar yin kasuwanci, wanda a wannan lokacin akwai wata mai kuɗi a Makka ana ce mata Khadija bintu Khuwailid. Tana ba wa 'yan kasuwa kuɗaɗe su je su yi kasuwanci su dawo mata a raba riba. Sai ya zama cewa ta samu labari Annabi yana da amana, mutumin kirki ne, gaskiya ne. Sai ta ce to ko za a jarraba shi. Suka tattauna da yaronta, ya je ya gaya masa. Annabi ce i. Ta zo ta ba shi kuɗi, aka je aka yi kasuwanci, aka dawo mata da riba mai yawa, ba ta taɓa samun riba ba a irin wannan lokacin. To sai ta haɗa shi da yaronta. A wannan tafiyar yaron sai ya dinga lura, ya dinga ganin wasu abubuwa na daban abun mamaki. Ya ce duk inda muka tsaya sai in ga wato girgije ya zo ya mana inuwa, yau Annabi inuwa. In muna tafiya girgije nan yana bin kan Annabi, Annabi rana ba ta dukansa, kuma Annabi zamansa yake shi kadai, babu hayaniya. Ya kura da wasu ɗabi'o'i masu kyau. Da suka dawo sai yake gaya matar, yake gaya mai ɗakin na Khadija cewa ai ban taɓa ganin mutum irin wannan. Kin ji, kin ji, kin ji. To kun san ya lamarin mace. Sai ta ji tana sha'awar ina ma za ta zama matar Annabi. Suna hira da ƙawarta, sai take cewa Al'amin ɗin nan, kinga, kinga, kinji, kinji, kinji abin da ina ma zan samu aure shi. Sai ta ce to ke masa magana. Ta ce a ba zan iya ba. Ta ce to ni ƙyale ni zan masa magana. Ƙawarta ta fito, Annabi yana ƙofar gida, sai take ce mata Al'amin, wai kai sai yaushe za ka yi aure ne? Eh, Annabi ya murmushi ya ce aure ba sai da kuɗi ba, ai mai kuɗi ne yake aure. Sai ta ce in ba a buƙatar kuɗin naka ba, kuma akwai mai kuɗin da kyau da nasaba da gida da ɗaukaka, mace da kyanta da kuɗinta, ga ita ‘yar dangi, idan tana son ka fa. Sai ce wace ce wannan haka ta haɗa wannan? Sai ta ce masa Khadija bintu Khuwailid tana son ka, kuma ka san mai kuɗi ce, mu ka san yar dangi ce, mu ka san dai yayi gwargwado. Annabi ya ce to zan gaya wa iyayena. Annabi ya gaya wa Abu Talib. Abu Talib ya ce ka dace da mace. Da dai a lokacin ta riga ta yi aure, a bazawara take, ta kuma girma shekaru, shekarunta a gaba take da shekarun Annabi sallallahu alaihi wasallam. So amma duban yadda take, Sayyidina Abu Talib yake cewa ka dace. Sai Abu Talib ya ce to ya kamata mu je mu nemi auren. Sai ya kirawo na Sayyidina Hamza, shi ma kun ga babban Annabi ne. Suka haɗu su uku suka tafi. Ba irin yanzu mun tafi aure ba a zuwa da mai auren, amma Laraba su da wanda zai aura ma ake. To haka aka tafi da Annabi da Abu Talib da kuma Sayyidina Hamza, aka je neman aurenta wajen iyayenta, suka amince. Sayyidina Hamza ya munna, aka ba da abin da za a bayan na aure. Abu Talib ya zo ya yanka raƙuma da yawa a Maka aka ci saboda bikin. To sai ta tare a gidan manzon Allah. Wannan baiwa Allah, Allah ya daidaita, ita ce mahaifiyar 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Nana Khadija. Farkon abin da ta fara haifawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ɗa namiji. Manzon Allah ya sa masa suna Alqasim. Bayan shekara ɗaya Allah ya sake azurta ta da haihuwa, sai ta haifi mace, sai manzo Allah ya sa mata suna Zainab. A riƙe a jerance, muna jero 'ya'yan manzo Allah, kowa ya riƙe. Bai kamata a ce kana musulmi mabiyan manzo Allah kuma baka san jeran 'ya'yan manzon Allah ba, abun kunya ne. Yan bal ma da suke bal team ɗin nan mutum 11 duk ka san sunansu, ka san number 1, musamman irin yan Madrid ɗin nan da sauransu. To ballantana 'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam. So haka sai ya zama an sake wa Annabi haihuwa ta uku. Manzo Allah sai aka haifa masa ya mace dai, sai ya sa mata suna Ruqayya. Kaga ita ce isa ta nawa? Ta uku. Mun ji Alqasim, mun ci Zainab, mun ji kuma Ruqayya. Aka sake haihuwa, sai aka sake samun mace, sai manzo Allah ya sa mata Ummu Kulthum, ita ce ta huɗu.
Aka sake haihuwa, Nana Khadija sake haihuwa tare da manzon Allah, sa mata suna Fatima. A wannan ‘ya'ya guda biyar kaf a lokacin manzala bai zama annabi ba, ba a turo shi ba. Da ya kai shekara 40 Allah ya bashi annabta. A wannan lokacin Nana Khadija, Abdullahi ɗansa na ƙarshe daga wajen Nana Khadija, duk suna ƙanana suka rasu, suna yara suka rasu. Alƙasim ya yi zazzaɓi ya rasu. Abdullahi ya fito yana wasa a tsakanin wato wajen da ake tirke dokuna, doki ne ya harbe shi, shi ma ya zama ajalinsa. Su ko guda hudun mata duk sun girma, duk kuma sun yi aure. A cikinsu guda uku duk sun haihu. Kaga annabi ya samu jikoki daga wajen 'ya'yansa mata. Zainab ita ce babbar 'yarsa mace, ta haifi 'ya'ya biyu da mijinta Abul As ibn Rabi'. Sai Ruqayya, Sayyidina Usman dan Affan shine ya aure ta, ita ma ta haifan masa Abdullahi ko Ubaidullah. An samu jikoki nawa? Uku. Ummu Kulsum ba ta haihuwa, ita ma Sayyidina Usman ne ya aure ta bayan rasuwar Ruqayya. Sai na Fatima, wadda Sayyidina Ali ne ya aure ta a garin Madina a shekara ta biyu daga hijiran manzon Allah bayan an dawo daga Badar. Ita kuma Allah ya azurta ta da 'ya'ya guda huɗu. Na farko Al-Hasan, bayan shekara ɗaya aka haifi Al-Hussein. Ba kamar da Hassan da Hussein da twins mu muka samu tawaye shine Hassan da Hussein. To Hassan da Hussein na asalin jikokin manzo Allah ba wai tagwaye ba ne, akwai tsakanin su ma shekara ɗaya. Al-Hasan shekara ta farko, bayan an shekara aka sake haihuwa sai annabi ya sa masa suna Al-Hussein. Bayan shekara na Fatima ta sake haihuwa sai ya sa masa Muhsin. Bayan shekara na Fatima ta sake haihuwa sai aka samu mace, shine aka sa mata suna Ummu Kulsum. Kaga jikokin annabi nawa kenan? Bakwai. Sannan a Madina da annabi yake tura da wasiƙu zuwa sarakunan duniya cewa su musulunta, ya tura da wasiƙa garin Misira. Sarkin Misira ya ba da kyaututtuka a kawo manzala, ya ce yana gaishe da manzala tare da bai musulunta ba. A cikin kyaututtuka sai ya ba shi wata kuyanga, ana ce mata Mariyatul Qibtiyya. To ita da ta zo manzala ya sadaka da ita, sai Allah ya azurta manzala da ɗa tare da ita. Manzala ya shigo masallaci sallah asuba, sai yake cewa Allah ya azurta ni jiya da daddare na samu ɗa, na sa masa sunan babana Ibrahim al-Mu'azzam. Shi ne ɗa na bakwai daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ƴaƴan manzon Allah nawa? Bakwai. Jikokin manzon Allah bakwai. Wa'annan ya waje ba kowa ya riƙe su a dunkulewa ba tare da faɗaɗawa. Ka san a ina ka haifi annabi, ka san ‘'ya'yansa, ka san jikokinsa, ka san matarsa da ta haifi masa ‘'ya'ya shida, ga wadda ta haifi masa ɗa guda ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu sunan manzon Allah da tarihinsa don mu kwaikwaye shi. Innahu waliyyu dhalika wal qadir alayh. Astaghfiru dhunubakum min Allah innahu kana ghaffara. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ji wayannan annasma tahira wanda suka fito. Shi ma ɗansa ne shi da Ibrahim na bakwai, Ibrahim al-Mu'azzam da aka haifar masa a Madina, shi ma watansa 18 Allah ya karɓi rayuwarsa. A hannun annabi ya mutu, a hannun annabi. Ana can ana shayar da shi, ana masa tarbiyya a wani gida. Sai annabi ya je, aka ce masa baya jin daɗi, ya je duba shi, a hannunsa annabi, a hannun annabi ya cika. Manzo Allah ya dinga hawaye, annabi ya dinga zubar da hawaye. Abdurrahman dan Auf yake cewa Rasulullah, kai ma ka hana mu yin kuka in an yi samu siba ko mutuwa. Sai yake cewa wannan hawaye ne na rahama, na tausayi.
Lokacin da Annabi ya ga yaro ƙarami yana kakarin mutuwa, saboda mutuwa ba ta da daɗi, ɗaci ne da ita, Annabi dinga hawaye. Sai Annabi yake cewa da Abdurrahman, ai ba raki ba ne, tausayi ne da rahma. Muna jin damuwa da rabuwa da wannan yaron Ibrahim al-Mu'azzam, amma ba za mu faɗi wata magana da za ta ɓata Allah ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya masa sallah, aka binne shi a cikin makabartar Baqiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba shi shekaru har kusan 63. Yana shekara 40 Allah ya bai da shi annabin Allah, ya saukan masa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wadda ita ce ta mai da annabi annabi. Sannan aka turo shi zuwa mutane da ayoyin da suke cikin suratul Muddathir: ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Daga nan sai manzo Allah ya fita da'awa, ya dinga kiran mutane cewa su kaɗaita Allah guda ɗaya. Shekararsa 40 ya zama annabi. Sai da ya shekara 13 a Maka yana kiran mutane su bauta wa Allah, su kaɗaita Allah, su ba Allah shi kaɗai. Bai samu karɓuwa da yawa daga wajen wasu ‘yan uwansa ba, daga cikinsu akwai baffansa Abu Lahab. Hatta ya tafi, suka yi masa wato abin da bai dace ba, amma Allah ya azurta shi da manya-manyan abokai wanda suka musulunta, kamar su Sayyidina Abubakar, kusan shi ne na farko. Daman can abokin Annabi ne, duk da Annabi ya girme shi da 'yan shekara 2 ko 3. Sau haka yana ce masa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Shi kuma Sayyidina Abubakar shi ya je yaɗa da'awar ga Sayyidina Usman, shi ma Usman ya karɓa. Suna cikin farko farkon musulmai, shi dama shi ne na farko, Sayyidina Abubakar. Sau haka Annabi shekara 13 ya yi a garin Maka yana da'awa. Idan ya zo Madina ya shekara 10 yana da'awa. In ka haɗa ga 40 ga 23, shekara 63 Annabi a duniyan nan. Da ya shekara 63 a nan ne kuma ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan tafiyar, ya bayan Allah, a cikin shekarun nan 23 Annabi ya tsara wannan rayuwar ta musulunci wadda ita ce har yanzu. Ya iya jagoranci. A wannan shekaru manzo Allah sallallahu da ya zauna a Maka, ya zauna shekara 13 nan tare da mace guda ɗaya, sai shekararsu 25 tare da Nana Khadija, bai ƙara mata mace ba. Sai bayan da ta rasu, wasu daga cikin sahabbai mata suka ce, ya Rasulullah, bai kamata ka zauna baka da mata ba. Sai ce, to ya za a yi? Suka ce, sai ita mai bashi shawarar take cewa akwai Sauda bintu Zam'a, mijinta ya rasu, wanda musulmi ne, bai kamata a ƙyale ta ba. Daga nan mataye Annabi ya aura bayan Khadija, sai da ya auri mata 10 bayan mutuwar Nana Khadija da izinin Allah. Kuma kowace in kuka ji yadda ya aure ta za ku ga da hikima, ba kamar yadda kafirai mutanen banza suke jefa wa Annabi wasu maganganu cewa yana aure saboda kaza da kaza. A Annabi duk wanda ka ji a cikin matansa za ka ji dalilin da yasa ya aure ta da hikima. Yana daga cikin wasu da'awoyi. Su haka bayan Nana Khadija sai ya auri Saudatu bintu Zam'a, ita ce matarsa ta biyu a Makka. Sannan a Makkan dai, kafin Annabi ya koma Madina, ya sake kulla zumunci tsakaninsa da babban abokinsa Abubakar As-Siddiq, ya nemi auren yarsa Nana Aisha, wadda ita kadai ce a cikin matansa budurwa, tun ragowar zawarawa ne, amma bai tare da ita ba. Ita kuma Nana Sauda Annabi ya tare da ita tun a Makka. San sai ita Nana Khadija, Nana Aisha ba tare da ita ba sai da manzo Allah ya koma Madina a shekara ta biyu, a lokacin ta kai shekara 9, sannan ma aka tare da ita. To nan ma za mu ji jerin matan Annabi, ko da yake ba lokaci ne, amma a dunkule Annabi ya shekara 63 a wannan rayuwar tasa.
Lokacin da aka kai shekara ta 10 daga hijiran manzan Allah sallam, sai manzan Allah ya ce a sanar cewa zai fita aikin haji da kansa, domin an wajabta wa al'ummar Annabi Muhammad aikin haji a shekara ta tara daga hijiran manzan Allah. Lokacin sai manzan Allah ya ce sayyidina Abubakar ya jagoranci mutane a tafi aikin haji, shi ba za shi ba a shekarar, saboda mutane suna ta zuwa suna musulunta. Sunan shekarar amul wufud, shekarar da baki suka dinga zuwa ana ta musulunta. So haka sai Annabi ya ce da sayyidina Abubakar ya jagoranci mutane, ya zama shine amirul hajj, a tafi aikin hajji. Sai na Bakar ya ja mutane an tafi aikin haji, sai Allah ya saukar da suratu Tabara, a suratu Bara'a, bara'atun min Allah. A ciki Allah yake cewa innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Mushrikai gabaki ɗayan su najasa ne, kada su sake zuwa aikin haji daga shekarar nan. Don a wancan lokacin da musulmai da kafirai haka ake yin aikin haji. To sai Allah ya ce daga bana a shekara ta tara kada wanda ya sake zuwa aikin haji daga cikin mushrikai, dan najasa ne. Wasu suka ce shine hikimar da manzo Allah baya sai ya je aikin haji tare da mushrikai, sai da Allah ya tsaftace aikin haji ya zama musulmai ne zalla za su. Sai haka zai shekara ta kewayo, sai manzo Allah ya ce a sanar da mutane kaf za shi aikin haji, shi zai jagoranci mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya fito daga garin Madina ranar 25 ga watan Dhulqa'ada a shekara ta 10 daga hijira. Ya fito ranar Juma'a irin wannan, an yi sallar Juma'a an gama, Annabi ya ce to mu tafi miƙati na mutanen Madina, shine Dhulhulaifa. Annabi ya je can, aka tafi aikin haji. A filin aikin haji, a filin Arafa, Allah ya saukan masa da ayar da take cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Annabi daga nan ya san cewa lokacin sa ya zo, domin Allah ya ce ya gama cika addini, an gama saukar da komai. Annabi daga nan ya fahimci cewa lokacin komawarsa wajen Allah ta yi. So haka daga dawowar manzon Allah Madina, bai yi cikakken kwana 70 ba ya koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan wani abu ne wanda yake da faɗi, wanda ya wajaba kowa ya sani daga cikin al'umma musulmi. Yanayi da rana da lokaci zama takaita a nan. Wato mun san dai waɗannan dunkulallen malumat wanda ya wajaba kowane musulmi ya sani, sai kuma abin da ya samu in an sake samu wani lokaci sai mu ɗora in Allah ya kai mu, saboda mu san dalilan da Annabi sa ya auri matansa. In Allah ya ba mu lokaci ya ara mana rayuwa, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka rahmaka, muna neman tsari daga azabarka. Ya Ubangiji, muna roƙonka dan karamcinka, dan falalarka, dan rahmarka, yadda ka azurta muka azumci wannan kwanuka na Ramadan har guda 30, ya Allah ka azurta mu da shiga aljanna ta ƙofar Rayyan. Allah ka sanya mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah, kai ka umarce mu yi wannan azumin, mun yi, kuma ka yi alkawarin za ka yi tukuici na musamman, kai ka san irin tukuicin. Allah mun yi namu, Allah kai ma kai mana namu. Alkawarin ka baya saba, mutumin kirki ma in yi alkawari cikawa yake, ballantana Rabbul Izzati, Rabbul Karami wal Ata. Allah ka cika mana burinmu, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka yi mana afuwa. Allah muna roƙonka rahmaka, muna neman tsari daga azabarka. Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka yi mata albarka. Tashin hankalin da ake ta fama da shi a ƙasar nan, Allah ka yi mana maganin sa. Ubangiji, kashe-kashe da ake yi a wannan ƙasar da sace-sace, Ubangiji Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka kawo ɗauki ƙasar Katsina, Allah ka kawo ɗauki ƙasar Zamfara, Sokoto da Kebbi da Borno da Maiduguri da duk inda ake tashin hankali, Allah ka kawo musu zaman lafiya. Allah ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya gabaki ɗaya. Wannan gari namu Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka ƙara masa zaman lafiya. Malaman nan namu da suke cikin sahun farko, Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka ba su tsawon rayuwa, ka ƙara musu alkhairi. Ubangiji Allah kai wa iyalinsu albarka. Allah dukkaninmu nan Allah kai mana albarka, kai wa iyalinmu albarka, ka shirya mu dan girman zatinka. Ƴaƴanmu da matanmu Allah kai musu albarka. Ya Allah yaranmu Allah ka shirya su, Allah ka ɗora su a tafarki madaidaici. Ubangiji yaran da suke shaye-shaye Allah ka shirye su su daina. Yaran da suke harkar daba Allah ka shirya su su daina. Yaran da suke kwacen waya Allah ka shirya su su daina. Allah ka ba su sana'a da Da jarin da za su dogara su dinga yi ba tare da sun yi wannan barnar ba. Ka kare 'ya'yanmu da zuriyarmu don girman zatinka. Muna da 'yan mata da zawara da yawa ba su da aure. Ya Ubangiji Allah, ka azurta su da mazajen kirki. Allah ka aurar da su, ka ba su mazajen kirki. Allah ka aurar da su, ka ba su mazajen kirki. Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi musu tukuice da aljanna. Ubangiji, muna roƙonka rahamarka. Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah ka sanya mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.